Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Inda alƙawari kashi na 9. Ban ankara ba sai ganin Ummi ne ta juya ta nufi wajen da mai Honda ya tsaya. Na ɗaga murya, "Ummi, Ummi, baki ji ba?" Ta waiwayo sannan ta tsaya. Na nufi wajenta, "Ina da sauran magana guda ɗaya da nake son na gaya miki." Ta ɗan yi jim da fari sannan ta ce, "Menene?" Na ce, "Don Allah Ummi, in ba za ki damu ba, ina son ki aiko min da goro ko katin gayyata duk lokacin da ɗaurin auren ki ya taso. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan halarta duk lokacin da za a ɗaura auren don na tabbatar miki da cewa ba riƙe ki a zuciyata da komai ba face alkhairi." Ta dube ni kurum sannan ta sunkuyar da kai, bata ce komai ba, sai ta juya ta tafi. Nan na tsaya ina kallon ta cike da baƙin ciki bayan wahala da baƙin ciki iri daban-daban da ya faru a kaina a baya saboda Ummi. Yanzu ya tashi a banza, Ummi ta zama matar wani? Wannan laifina ne, don kuwa ni na cuci kaina da na yi renon Ummi. Hakika na reni 'yar ƙananan mutane waɗanda ba su san mutunci ba. Ummi ta sunkuya ta tagar motar suka yi ta hira da mijinta. Suna hira suna dariya, sannan ta zagaya ta buɗe gidan gaba ta shiga. Ya tashi motar ya yi kwana, suka zo suka wuce ta kusa da ni. Ummi ta manta ma da Allah ya yi rayuwata a gurin, ko ta dubi inda nake. Suka wuce suka miƙe layin, suka sha kwana suka bar layin gaba ɗaya. Nan na tsaya ina tunanin Ummi da abin da ya gabata, baƙin ciki ya sake lulluɓe ni. Shin waye a yau? Shin waye a yau zai iya kuɓutar da mata a zuciyata a bisa fassarar da na yi musu? A yaudara, na fassara duk wata ‘ya mace kamar Ummi take. Mata shaiɗancinsu ya fi na Iblis tsananin tsoratarwa. Mata sharrinsu ya fi yadda duk ƙwaƙwalwa za ta iya tunawa. Na zura hannayena a aljihun wandona, na nufi gida, ina tafe a hankali, ina ta tunani har na je gida. Na shiga na tarar da babata a zaune a ƙofar ɗaki tana gyaran tsintsiya. Na yi sallama ta amsa, na zarce ɗakina. Babata ta kira ni, na amsa na waiwayo. Ta tambaye ni, "Me ya faru na ga ranka a ɓace? Wani abu aka yi maka?" Na yi ƙarfin hali, na yi murmushi, na ce, "Babu komai inna, babu abin da aka yi min." Na juya na nufi ɗakina, na zauna a gefen gado. Zama na ke da wuya sai na ji na kasa daurewa. Duk abin da ya faru na game da rabuwarmu da Ummi sai na shiga da wurwura a zuciyata. Hankali na ya tashi ainin, ban san lokacin da na hawaye ya soma zuba daga idona ba. Na share, amma sai na ji ya sake kwarara. Ban iya daurewa ba sai na yi ta kuka, kukan ɓacin ran butulcin da Ummi ta yi min. "Kukan me kake yi?" Na ji an tambaye ni. Na cire kaina sai na ga ashe babata ce, ban san lokacin da ta shigo ba. Sannan na share hawayena, na tashi zaune. Ko ma da a ce zan ɓoye wa kowa, bai kamata na ɓoye mahaifiyata ba. Saboda haka sai na fito ƙarara na gaya mata mun rabu da Ummi, na ba ta labarin yadda abin ya kasance. Ta rasa abin da za ta ce a lokacin da na gama labarin, sai kallo na kurum take yi. Can jimawa ta nisa ta ce, "Wannan haka Allah ya nufa, amma labarin babu daɗi. Dama wannan nake jiye maka tsoro, nake ta gargaɗinka kar ka kuskura ka yi mata abin da ya fi ƙarfin arzikinka, amma ka ƙi ji. Tun da haka ta faru yanzu, ka ga ai sai ka yi hankali, ka kori gaba. Ka kuma san irin yarinyar da za ka kula nan gaba." Na ce yayin da nake share hawaye daga kunci na, "Inna, ai ni ba zan sake kula wata ‘ya mace ba a duniya." Ta ce, "Kar ka ce haka, yanzu kam na san hankalinka ya tashi, amma nan gaba za ka huce ne, ka kuma daina kuka haka. Ka ɗauka komai ba komai ba ne, Allah ne ya nufe ka da shiga wannan hali. Ka ci gaba da roƙonsa ya yaye maka, ya kuma musanya maka da abin da ya fi alkhairi." Haka nan babata ta yi ta rarrashi na, ta fita ta bar ni. Nake shingiɗa a kan gado ina ta tunanin rabuwarmu da Ummi da wahalhalun da na sha domin ta. Ban ci abincin rana ba, haka zalika lokacin da aka kawo min na dare sai na kasa ci. Ba na jin yunwa, na kuma san ɓacin rai ne dalilin rashin jin yunwar tawa. Yadda na ga rana, haka na ga daren ranar.
Da abin da ya faru. Wata zuciyar tana raya min na bar garin, to mahaifiyata da ƙanwata su zauna a wajen wa? Amma kuma can cikin wani lungu na zuciyata raɗa ake yi min, ana yi min nasiha cikin kalamai masu taushi, ana cewa, "Yi haƙuri Rabi'u, wannan al'amari nufin Allah ne, banda abinka ai wani hanin ga Allah baiwa ne." Haka nan na yi ta ji a zuciyata har asuba ta yi aka soma kiran sallah. Na fita na tafi masallaci. Bayan an idar da sallah na dawo ɗaki, na yi ta yin karatun Alƙur'ani har gari ya waye tangararan. Cikin nufin Allah sai na ji abin ya soma lafawa a zuciyata da na dimanci yin addu'a. Sai dai lokaci-lokaci abin yakan faɗo min a rai. Ko da yake rashin cin abincin da ya soma damuna yanzu ya kau. Abokaina da suka ji labarin rabuwanmu da Ummi suka yi ta zuwa domin su ji gaskiyar lamarin. In na gaya musu sukan taya ni baƙin ciki. Haka na kasance cikin wannan hali tsawon lokaci a daddafe har hutunmu ya ƙare muka koma makaranta. Ba zan taɓa mantawa da abin da ya faru a wata rana ba. Abin ya faru da misalin 12:30, kwana 3 da komawar mu makaranta, a wajen sayar da abinci. Na shiga na ci abinci na fito, sai na ji an kira sunana, "Rabi'u." Na waiwaya sannan na amsa, "Na'am." Mamaki ya kama ni da na ga mace ce fara doguwa kyakkyawa, tana sanye da doguwar riga ja mai adon fulawa a kafaɗu. Ta yi lulluɓi da wani baƙin hijab, ta sanya takalmi baƙi mai tsinin dunduniya. Ta yi min murmushi, "Daman a nan makarantar kake?" Na ce, "A nan nake mana." Amma fa wani abin mamaki shine wannan kyakkyawan yarinyar da ke tambaya ta ban san ta ba. Ta ce, "Yaya aka yi kuwa ba ma haɗuwa bayan kullum sai na zo nan?" Na ce, "Gashi ai yau mun haɗu." Ta yi kamar za ta sake magana, sai na ga ta fasa. Jim kaɗan sai ta yi dariya. Aiko tana yin dariyan nan sai na ga ta daɗa yin wani kyau fiye da duk yadda wani mahaluki zai iya kwatantawa. Saboda haka sai na kawar da kaina don ba na son zuciyata ta raya min komai game da yarinyar. Nan kuwa ni dai na dawo daga rakiyar duk wata ‘ya mace, ba kuma zan yadda in sake jefa kaina ba, balle a sake kaina a baro. Ta ce, "Ko da yake na fahimci kamar baka shaida ni ba har yanzu." Sannan ta juya na dube ta, "Kin yi gaskiya, haƙiƙa ban waye da ke ba." Ta sunkuyar da kanta sannan ta cire kai ta dube ni, ta riƙe ƙugu. Kana ta ce, "Ka tuna da wata ƙawar Ummi wacce ake kira Ruma Sa'u?" Na yi ajiyar zuciya, "Ruma Sa'u ce? Kin san Allah, gani ne kin ƙara girma, sam ban shaida ki ba." Sannan muka gaisa, sannan muka kauce daga kan hanya don mu ba wa masu wucewa hanya. Ta tambaye ni, "Ina Ummi kuwa? Rabona da ita tun da muka bar makaranta." Na ce, "Haba Ruma Sa'u, kina nufin duk yadda kuke da Ummi baki san abin da ya faru tsakaninmu ba?" Ta girgiza kai, "Na rantse da Allah ban sani ba. Menene kuma ya faru tsakaninku?" Na ce, "Kina nufin da gaske baki san Ummi ta samu wani wanda ya fi ni ba?" Ruma Sa'u ta saki baki, "Ban fahimci abin da kake cewa ba. Kana nufin ka ce ko rabu? Ko kuma na ce ta rabu da ni ba? Don ta samu wanda ya fi ni." Ta ce, "To, garin yaya bayan irin soyayyar da ke tsakaninku, amma lallai abin da mamaki. Zan so kuma na ji yadda aka yi hakan ta kasance." Na goya hannayena a baya na ce, "Labarin dogo ne, Ruma Sa'u." Ta ce, "Don Allah in ba za ka damu ba, zan so in ka samu lokaci mu zauna ka bani labarin nan." Na dube ta, "Ni ko da yaushe in kin shirya, a shirye nake da na baki labarin." Ta ce, "A ina zan same ka in na ci abinci?" Na yi mata kwatance, sannan muka yi sallama akan za ta zo ta same ni da zarar ta gama cin abinci. Bai fi sa'a guda ba sai ga Ruma Sa'u ta zo ta same ni. Muka tafi wajen da aka shirya bencina, ga shuke-shuke nan na furanni masu ban sha'awar gaske. Muka zauna, Ruma Sa'u ta kasa kunne, na ba ta labarin duk abin da ya wakana tun daga haɗuwarmu har ƙarshe. Bayan na gama ba ta labarin, kanta na sunkuye ba ta cira ta dube ni ba. Sai da na yi magana ta cire kanta a hankali, sai na ga ashe kuka take yi. Na tambaye ta, "Menene ki yasa kike yin kuka?" Ta ce babu komai, ta share hawaye. Na ce, "A ina kika taɓa jin an yi kuka babu wani dalili?" Da na takura ta sai ta ce da ni, "Gaskiya Rabiu, dole ne duk wanda ya ji wannan labarin cin amanar da Ummi ta yi maka, in har mutum yana da imani cikakke, dole ne ya tausaya maka. Yanzu Me yasa dan Allah Ummi ta yi haka? Bayan duk irin so da ƙaunar da ke tsakaninku, amma ta yi maka irin wannan butulci. Inda alƙawari, ai ruwa ba zai dafa kifi ba. Dan Allah Rabi'u, ka yi haƙuri, ka kuma ƙara haƙuri, ka ɗauki abin da Ummi ta yi maka ba a bakin komai ba. Kai ma sai Allah ya turo maka da wata ta gari a madadin Ummi. Na girgiza kai, aini na gama, don yanzu tsoron kula duk wata ‘ya mace nake yi. Ta ce karkace haka, ta ce karkace haka, saboda Ummi ta ci amanar ka bai kamata ka ce haka ba, don kuwa mata kama suka tara. Muka tashi tsaye, ta ce yanzu Rabi'u, yaya za a yi mu rinƙa haɗuwa? Ko tunda kun ɓata da Ummi shikenan ni ma abin ya shafe ni. Muka yi dariya baki ɗaya, laifin wani ai baya shafar wani. Duk lokacin da kika so gani na, to ki zo ki same ni a inda na kwatanta miki ɗin nan. Tun daga ranar da muka game da Ruma Sa'u, sai ya zama na cewa kullum sai ta zo wajena mu zauna mu ta hira, sannan na raka ta. Haɗuwar da muke yi kullum sai ta sa na soma jin wani abu da ba na so, wato na soma yawan tunanin Ruma Sa'u. Santa yana nema ya samu gurbi a cikin birnin zuciyata, ni kuma gashi ba na son irin abin da ya faru a baya ya kuma faruwa a wannan karan. Na shiga tunanin hanyar da zan bi na kuɓuta daga halin da nake ciki. Na shiga tunanin hanyar da zan bi na kuɓuta daga halin da nake shirin kasancewa a ciki. Na yi ta tunani, daga ƙarshe sai na yanke shawarar na bayar da ɗan gajeren saƙo a rubuce, saboda haka sai na rubuta wasiƙa kamar haka. Zuwa ga Ruma Sa'u, bayan gaisuwa da fatan alkhairi, yaya karatu? Na rubuta miki wannan wasiƙa ne don na nemi wata alfarma a gare ki. Ruma Sa'u, ina son don Allah ki rage zuwa wajena, ba don komai ba sai don ki fishe ni daga tarkon da nake nema na faɗa na ciwon sanki. Na ɗauka a cikin raina cewa in Allah ya yarda babu ni babu sake sauraron duk wata ‘ya mace sunan soyayya, amma ganinki yana nema ya sa ni na kaucewa manufata. Da fatan za ki bani haɗin kai, ki rage zuwa wajena, ki huta lafiya. Daga Rabi'u. Na nannaɗe wasiƙar, na fita na tafi cin abinci, a inda na ga wata ƙawarta na ba ta wasiƙar, na ce ta bai wa Ruma Sa'u. Da yamma ina zaune ina karanta wani littafi, sai ga Ruma Sa'u ta zo wajena da wasiƙar da na bayar a kai mata riƙe a hannunta. Muka gaisa, sannan ta tambaye ni, kai ne ka ba da wasiƙa a kai min? Na amsa mata da eh, ni ne. Ta dubi wasiƙa ta yi murmushi, ni kuma ba tare da na dube ta ba na ce, na rubuta miki ne saboda na san kina sane da abin da ya faru tsakanina da Ummi. Ba na so a sake maimaita wani makamancinsa. Ta cire kai ta dube ni da dara-daran fararen idanuwanta. Me za a sake maimaitawa? Da sunan Ummi da sunan Ruma Sa'u sun zo ɗaya a tunaninka? Na ce a'a, ba su zo ɗaya ba, kusan gabas da yamma ne ma in har kwatantawa za a yi. Ta ci gaba da dariya. To yadda bambancin sunan yake gabas da yamma, haka zalika ma masu sunan. A cikin wasiƙarka na ga ka rubuta, wai ka soma shiga tarkon suna. To ni kuma me zan ce da na kasance a cikin dabaibayin sanka shekaru kusan 2 da suka shuɗe? Ina son ka sani, ina son ka sani, tun ranar da ka kai wa Ummi ziyara a makarantarmu lokacin muna sakandire, da na fara ganin ka, na ji babu wani ɗa namiji da nake bege a duniya sai kai. Amma kash, na yi rashin sa'a, kai saurayin Ummi ne, Ummi kuma ƙawata ce shaƙiƙiya. Babu yadda za a yi ka so ni, tunda kai saurayin aminiyata ne. Haka na yi ta zama da begenka, ina roƙon Allah ya kuɓutar da ni daga zillimi da yawan tunanin abin da ba zan samu ba. Amma maimakon son ka ya fita daga raina, sai na ji kullum kamar ziga-zigin son ka ake rurawa a cikin zuciyata. An yi ƙoƙarin a yi min aure a gida, amma na nemi a yi min afuwa na kawo wanda nake so da kaina. Wannan shi ne ma dalilin da ya sa aka bar ni na ci gaba da yin karatu. Bayan mun bar sakandire, kullum ina so na je unguwar su Ummi, amma ina tsoron kar na je na sake ganin ka. Wannan shi ne dalilin da ya sa ban ziyarci Ummi ba tun rabuwarmu da ita. Ita kuwa ban san dalilin da ya sa ba ta ziyarce ni ba bayan mun bar makaranta. Wani abin mamaki, daren ranar da na fara haɗuwa da kai a makarantar ma, sai na yi ta mafarkinka, da na farka kuma sai tunaninka da begen son na kuma ganin ka ya mamaye min zuciya.
Bayan mun gama darasi, lokacin cin abinci ya yi, na tafi gurin cin abinci. Ina ganin ka sai na kasa gaskata idona. Na zaci mafarki nake yi. Da na kira sunanka na ga ka waiwayo, na kuma shaida ka, sai na ji kamar na zuba ruwa a ƙasa na sha don tsabar farin ciki. Duk da na san kai saurayin Ummi ne, babu kuma yadda za a yi na bayyana maka irin abin da nake ji a cikin zuciyata, saboda so da ƙaunar da ke tsakaninmu da Ummi, don in na yi hakan na ci amanarta. To masu sauraro, da fatan za ku yi min afuwa, mu kasance tare da ku a shiri na gaba. Mai sauraro, idan a nan ka datsi wannan labarin, baka san wace ce Ruma Sa'u a wajen Ummi ba. Kuma baya ka jiyo labarin nan daga farko, ka ji irin abin da yake faruwa tun daga farko tsakanin Ummi da kuma Rabi'u. Ƙawancen Ruma Sa'u da kuma Ummi. Shin Rabi'u zai amince da soyayyar Ruma Sa'u ko kuwa yaya zai kasance? Shin yaya labarin Ummi zai ƙare bayan ta ci amanar Rabi'u? Ku dai kasance tare da mu